Wata fa'ida latifa mai muhimmanci, cewar Annabi Ibrahim, "Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim." Ya Ubangiji, duk wanda ya bi ni nawa ne, wanda kuma ya saba mun kai mai gafara ne. Yana nufi wanda ya bi ni nawa ne, wannan ka mana alkawari, amma wanda bai bi ni ba to al'amarinsa gare ka ne. Ya Allah, ina nema ka yafe masa, kai mai gafara ne. Wannan shine ya bambanta da'awar annabawa da da'awar da yawa daga cikin waɗanda ba su san kan gadon da'awa irin ta annabawa ba. Shi yasa a farkon muƙaddimar wannan surar muka ce zai karantar da mu ladabin yadda ake da'awa irin ta annabta. Idan kana kiran mutane, ya zama tausayinsu da kake ji yana da alaƙa da lahira ne, ba yana da alaƙa da duniya ba. Alaƙarka da duniya a kansu zai sa ka rinka tuna, to ai wane bai mun kirki ba, wane bai mun kaza ba, wane baya son biyayya, wane yana da kaza, wane ya je yana cewa wannan dubban ruwanka. Amma in alaƙarka da lahira ne, zaka ji kowa ma kana so ya samu lahira. Kuma in kai wa mutane da awa, ya ce fa faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani, wanda ya saba mun, duk da an saba maka ba a maka daidai ba, amma Allah ka yafe masa. Haka muke wa mutane. Yanzu wanda har zai yi addu'a ya ce wanda ya saba mun Allah ka yafe masa, zai zo don wani ya saba masa kuma ya zo kan mumbari ya zage shi? Inda yana da awa irin ta annabta, wani zai masa laifi kuma ya zo ya ci mutuncinsa a cikin mutane? Wanda har zai ce ya Allah, wanda ya saba mun ka yafe masa. Amma duk wanda idan wani ya saba masa zai ji haushi ya zo ya rama, wallahi wannan ba da'awar annabta ba ne ko kaɗan. Babu bata tausayinka shi zai jawo mutane su soka. Haka Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan aya, ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sannan ya karanta ta Suratul Ma'ida inda Annabi Isa ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, in kai musu azaba bayinka ne, zaka iya yanda kake so. In kuma ka yafe musu, bai ce in ka musu azaba sai faɗi wani sunan Allah a wurin ba, sai ce bayinka ne, sai ya koma gare su. Amma da ya zo wajen gafara sai ya faɗi sunan Allah, ya zuga shi, ya masa kirari saboda yana so ya yafe musu ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. To manzon Allah sallama da yake ya fi tausayi sama da Annabi Ibrahim, ya fi tausayi sama da Annabi Isa, yana karanta waɗannan ayoyi sai ɗaga hannunsa sai ya fara kuka, sai na ce ummati, ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Ka san me Ubangijinmu yayi? Sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, je ka ga Muhammadu na kuka, je ka tambaye shi me yasa yake kuka, wa rabbuka a'lam, ni na san me yasa yake kukan, amma je ka tambaye shi. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Ubangiji ya ce in tambaye ka, wa huwa a'lam, duk da ya sani, wai me yasa kake kuka? Sai ce al'umma ta na tuna, Annabi Ibrahimu ya roƙe ka, ya roƙi Allah, Annabi Isa ga abin da ya ce, amma ni balo-balo na fito kawai ummati, ummati, Allah ka ji kan al'ummata. Sai mala'ika Jibrilu ya ce wa Ubangiji ga abin da annabinka ya ce. Sai Allah ya ce wa Jibrilu, je ka gaya wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ka masa albishir cewa za mu yi maka abin da kake so akan al'ummarka. Inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Za mu yardar da zuciyarka akan abin da kake so, za mu maka sai ka ji ya ishe ka, wala nasu'uka, kuma ba za mu bakanta maka rai ba. Wannan shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka har sai ka yarda. Yanzu a cikin al'umman manzan Allah nan ne fa sallallahu alaihi wasallama akwai mu masu sabon nan. A cikin mu wannan al'umman ne fa, a cikin mu akwai masu sabo, akwai masu bid'a, akwai masu wacece, akwai masu abubuwa da yawa, duk muna yi, amma bai ware bai ce ummati, ummati.
In dai kai ummatul ijaba ne, to ya Allah, al'ummata, al'ummata. Shi yasa in aka je ranar kiyama za a ce zai ji cewa shi bai gama yarda ba, sai waɗanda ya gansu a cikin wutan nan sai an cire su. Wallahi haka zai ɗauko mala'ika Jibrilu ya ta nuna wa wannan ma nawa ne, duk haka za a yi ta ciro su har sai ya ga duk wanda ya ga alamar hasken imani da shi an ciro shi daga wuta kafin ya nutsu ya koma cikin aljanna. To wannan shine tsarin da'awa irin ta annabawa. Kana roƙon, kana addu'a, kana da'awa wa mutane, kana jin tausayin su, ba kana yi kana jin haushin su ba. Kuma galibin mutane da kake musu da'awa zaka samu suna binka, wani kuskure yayi. To wannan fa wanda ya saba maka ne fa, wanda ya ki ya zama dan tawaye, wa man asani, Allah ka yafe masa. To ballantana wanda ya bi ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo duniya har ya bar duniya bai taba zagin kowa ba, ma kana fahishan wala mutafahisha. Har waɗanda suka yi masa laifi ba su yi daidai ba, ba a taba jin manzon Allah ya zo ya kira sunan mutum balo-balo ya ce wani yayi kaza ba, sai dai ka ji ya ce ma balu aqwamin, me yasa mutane suke kaza? Saboda dole sai ya gyara kuskuren, amma ba mutumin zai gyara ba, kuskuren zai gyara. Saboda in ka damu da mutumin, in wani daban yana waje wanda shi ma irin laifin zai ce ba da shi ake ba, da wani ake yi. Amma in laifin ne ya dame ka, ya shafi kowa, kai ma ka shiga. Saboda akwai laifin da za ka yi faɗa a kai wanda kai ma kana ciki, amma kana fuskantarwa akan wane, to kai ka zama tsarkakakke kenan, kai baka da laifi. Kuma mutane da yawa wanda su inda za a kunce aibin su kare ba zai ci ba, amma duk duniya kowa ba daidai bane, sai su ne daidai. Allah ka shiryar da mu. Akwai sauran karatu, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.